Ana wata ga wata a kan naɗe-naɗen da Sarki Sunusi ya yi da kuma Aminu Ado Bayero ya yi. Bayanan sirri na ci gaba da fitowa dangane da badakalar da take faruwa a tsakanin waɗannan sarakuna guda biyu. Sarkin Kano Aminu Ado Bayero yana ikirarin cewa shi ma sarki ne, haka Sarki Sunusi shi ma yana ikirarin cewa shi sarki ne. Wannan dai dambarwa ta faru ne akan sabon naɗe-naɗen da Aminu Ado Bayero ya yi a lokaci guda da shi ma Sarki Sunusi ya yi, wanda kowa yake ikirarin cewa shi sarki ne. Tuni dai manyan arewacin Najeriya suka ci gaba da ba wa waɗannan sarakuna guda biyu haƙuri akan cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kuma gidansu ɗaya jininsu ɗaya, bai kamata a ce a yanzu sun zubarwa da gidan mutunci ba. Wannan tana faruwa ne sakamakon 'yan siyasa da suke amfani da kowane ɓangare wajen ganin an tarwatsa wannan sarauta ta jihar Kano. Amma waɗansu suna ganin cewa laifin jagororin ne waɗanda suka bari bori ya hau. Tuni dai aka ci gaba da fitar da waɗansu bayanai wanda suka ci gaba da ba mutane mamaki akan irin dambarwar da take faruwa akan wannan ita gidan sarautar jihar Kano. Tun farkon wannan rikici dai ya faru ne a tun lokacin da aka cire Sarki Sunusi Lamido Sunusi, lokacin da suka samu matsala da tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, wato Abdullahi Umar Ganduje, akan cewa ya tsige shi ya naɗa Aminu Ado Bayero, wanda aka samu saɓani na siyasa. Daga baya aka kifar da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, wanda Kwankwaso ya zo ya taking over na jihar Kano, wanda su ma tun daga nan suka ce he sun cire shi ma Aminu Ado Bayero, sun mai da su sarkinsu da aka cire. Tun daga nan dai wannan matsala ta sarauta ta fara a jihar Kano, wanda waɗansu suna ganin kowa yana da laifi, kamata ya a zauna a sasanta domin a ciyar da jihar Kano gaba. Wasu kuma suna ganin cewa in dai an tafi a haka to jihar Kano babu wani ci gaba da za ta samu, domin duk abin zai ƙare ne a rigimar sarautar jihar Kano, wacce ba za ta amfanar da talakawan jihar Kano komai ba, domin su talakawan jihar Kano abin da suke buƙata a fitar da su daga cikin damuwar da ta dame su, ba wai sarauta ba, domin su talakawa ba sarakuna ba ne, a cewar mabiyan jihar Kano. Mutane da dama suna ganin wannan abin dai idan ya ci gaba da faruwa to akwai matsala, kamar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, inda ya kai ziyara jihar Kano yake musu nasiha akan cewa kar su bari a tarwatsa jihar Kano ta amfani da sarauta. Inda Kashim Shettima ya ce kamar wasa Boko Haram da ta shigo jihar Borno ta zo, su suna samun kuɗi sama da billions of nairas, amma yadda ta kai ta kawo saboda rikicin Boko Haram sun kasa samun wani kuɗi sai an taimaka musu. Don haka ya ce jihar Kano ita ce santar arewacin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya, wanda ci gaban jihar Kano shine ci gaban kowace jiha da take Najeriya. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya sasanta wannan rigima kuma ya kawo mana ci gaba a Najeriya da arewacin Najeriya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya baki ɗaya. Kar ku manta kuna tare da tashar AA Boka TV domin samun labarai da update. Ku yi mana subscribe, ku yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Za ku iya join ɗinmu a Facebook da Twitter da dai sauransu. Mun gode.